Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci, littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci tare da Muhammad Rabiu Abuja suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Dr. Samiha ta numfasa fuska cike da ɓacin rai ta ce, "Ban kwana? Haka ake ban kwana? Shin ma wane ne wannan?" Shafa'atu ta amsa murya sama-sama, "Saurayina ne wanda Allah bai ƙaddara aure na da shi ba, shi ne muke ban kwana da shi." A ƙufulce Dr. Samiha ta ce, "Idan kika sake faɗin kuna ban kwana, sai na tashi na yi miki ɗan banzan duka. Irin tarbiyyar da aka yi miki kenan? Kin san girman laifinki? Ashe ba ki da hankali, ba ki da natsuwa, kin bani kunya wallahi. Kin san shi kike so, me ya hana miki aurensa?" A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Iyayensa ne suka haramta aurenmu, ke kuma shi ne kika halasta masa kanki ko? Da a ce ban shigo gidan nan ba, Allah kaɗai ya san ɓarnar da za ku aikata, wanda hakan zai janyo miki masifa, domin dai ko an ɗaura miki aure gobe ba ku da aure don baki yi istibra'i ba. To Allah ya rufa miki asiri, ki kuma yi hankali da ruɗin shaiɗan da sharrin zuciya. Yanzu wannan lancin ɗin me amfaninsa, me ranarsa, me kuma kike tsammani da wani ne ya gan ku ba ni ba? Kin san da ba makawa sai mijin da zai aure ki ya ji. To ki yi hankali, ki je kuma ki yi ta yin istighfari. Ban kwana kuma da kike faɗa, mace da ƙiƙiya jahila wacce ta watsar da darajar ta ta ƴa mace ita ce take irin wannan ban kwanan. Don haka daga ke har sauran 'yan mata masu irin wannan ra'ayin, to su yi gaggawar tuba, ku daina ko auren da za ku yi ya rasa yin albarka. Shi yasa ake haihuwar 'ya'ya marasa ɗa'a, saboda mafi yawancin auren da ake yi babu inganci a cikinsa. Daga irin wannan bankwanan ake zarmewa a aikata masha'a, to haramun ne, Allah ya haramta. Don haka sai ki je ki nemi gafarar Ubangiji. Shafa'atu ta jinjina kai ta ce, "Na gode anti, amma don Allah kada ki gaya ma kowa abin da ya faru, musamman ma kawu Ma'aruf." Ta girgiza kai, "Babu wanda zan gaya masa. Idan kin ji maganar nan a waje, to cikin ku biyu ne wani ya faɗa. Ko da yake ko shi tambaɗaɗɗen saurayin naki wanda kuke ban kwanan. Ki tashi ki tafi gida don duhu ya fara yi." Cikin sanyin jiki ta ce, "To." Ta tashi, su Ihsan su bi ta da kallon mamaki har ta fice. Dr. Samiha ta numfasa ta ce, "Allah ya kyauta wannan lalacewa da 'yan mata da samari suke yi, abin ya yi yawa." Ta dubi Najuwa ta ce, "Ina gargaɗin ku da kuma ku yi hattara da samarin zamanin nan, domin duk kaffa-kaffan da nake yi ba zan iya hana maku tsayuwa da samari ba, domin kun riga kun kawo ƙarfi, kun isa tsayawa da su. Amma me, dole ku kare mutuncinku da namu. A cikin kowane irin mataki na rayuwa kuka samu kanku a ciki, ku yi hankali da yaudara da ruɗin samari." Ihsan ta nisa ta ce, "Za mu kiyaye momi insha Allahu, shi ya sa ma ni gaba ɗaya nake tsoron samari."
Najuwa ta dubi Ihsan ta ce, "Ihsan, ai ni rayuwata ma ba ni da ra'ayin auren saurayi, na fi son auren magidanci mai mata wanda ya san darajar aure. Na san zai riƙe ni da mutunci fiye da saurayin. Saurayi da ya gama ɗokin aure zai fara baka matsala saboda bai san yadda ake riƙe auren ba." Ihsan ta girgiza kai ta ce, "Kai ina, Najuwa, ni ba na fatan auren mai mata, gara na auri mijina da na auri mijin wata. Kin san fa ni kishi ne gare ni, ba na son kishiya." Dr. SS Daura ta yi murmushi a karo na farko tun bayan barin Shafa'atu gidan ta ce, "Kishi kam babu daɗi Ihsan, amma kuma Najuwa ta fi ki gaskiya. Idan har za ki iya jure ma zama da kishiya, to gara auren magidanci." Najuwa ta dariya ta ce, "Yauwa momi, daɗina da ke kin fi kowa fahimta ta." Ihsan ta harare ta, "Da Allah me za a yi da wani mai mata? Haba dai." Dr. SS Daura ta yi dariya sosai, ba ta mamakin kishin Ihsan domin ita ma tana kamarta ta yi kishi sosai, yanzu ne da girma ya fara zuwa mata ta samu sassauci, kishin nata ya yi matuƙar raguwa. Cikin fara'a ta ce, "Duk Allah ya zaɓa muku miji na gari, ko ma mai matan ne ko marar matan, in dai na gari ne Allah ya haɗa ku da su." Gaba ɗaya suka amsa da cewa amin. Daidai lokacin Nafi'u ya yi sallama ɗauke da kulolin abinci. Dr. SS Daura ta ce, "Yauwa Nafi'u, an gaishe ka." Ya wuce ya ɗora kulolin akan tebur sannan ya dawo ya zauna. Su Ihsan suka gaishe shi sannan ya dubi Dr. Samiha ya ce, "Anti, Hajiya ta ce na tambaye ki, wai ba dai abin da su Shafa'atu suka ɓata miki a gida ko?" Ta girgiza kai ta ce, "Ka gaya mata babu komai, ba abin da suka ɓata. Ina dawowa ma lancin ɗin ya tashi." Ya kaɗa kai ya ce, "Ta ce kuma na gaya miki, ta manta ta gaya miki, gwaggo ba ta da lafiya, ciwon bayan nan nata ya takura mata. Ki je ki duba ta, idan akwai maganin da za ki iya taimaka mata da shi sai ki rubuta mata." Ta jinjina kai, "Allah sarki gwaggo ta hannun dama na. Dama gobe nake son na je, Allah ya sauwaƙe ya bata lafiya, domin duk ciwon da ya haɗa da tsufa sai haƙuri, Allah ya sauwaƙe." Gaba ɗaya suka ce amin. Nafi'u ya ɗan jima suna hira kafin ya yi mata sallama ya wuce gida. Yana fita, Dr. SS Daura ta tashi ta gabatar da sallar magariba da isha'i tare da 'yan matan nata. Bayan idarwansu ne ta afka ma tuwon masara miyan ɗanyen kuɓewa ta ji kifi da man shanu ta shiga ci, cin marmari take yi masa don ta daɗe bata ci tuwo ba. Ihsan da Najuwa da ba za su ci tuwon ba tuni suka faɗa kicin domin dafa sana'ar tasu wato taliya. Sallamar Haule ta yi daidai da kammala wanke hannu da goge bakin Dr. SS Daura. Cikin fara'a ta ce, "A a a, Haule ce, sarkin cika alkawari kenan." Cikin fara'a ta ce, "Wa zai yi wasa da kiran manya? Hajiya Samiha na iso." Ta zauna a lokacin da ita ma Dr. Samiha ta nemi guri ta zauna suna gaisawa. Suna gama gaisawa, Haule ta dube ta ta riƙe baki ta ce, "Hajiya Samiha, me ya faru ne tsakaninki da Shafa'atu?" Dr. SS Daura cikin mamaki ta ce, "Kamar yaya kuma Haule?" Ta gyara zama ta ce, "Ai kaɗan ya rage ki ga Habi a gidan nan. Don ba don mijinta ya shiga tsakani ba kafin dawowar Shafa, huɗu daga cikin ƙawayenta ne suka fara shigowa gidan suna ƙunƙuni, suka jawo Habi gefe suka gaya mata cewa wai kin yi musu wulaƙanci, kin kore su, har kina ikirarin kira musu 'yan sanda, kina ta zazzagin su. Tun daga nan Habi ta haukace da faɗa, ke hatta wanda bai san me ke faruwa ba ma sai da ya sani a lokacin saboda faɗan Habi. Da ƙyar aka samu talafa, sai kuma dawowar Shafa'atu gidan da kuka ya ƙara dagula komai." Dr. Samiha ta gyara zamanta cike da mamaki ta ce, "Kuka?" Haule ta ce, "Ƙwarai kuwa Hajiya Samiha, kuka sosai tana gaya wa Habi kin ci mutuncinta. Bayan kin gama wulaƙanta ƙawayenta shine kika zaunar da ita kika yi ta zazzaga mata tsiya. Wai ta zama marar kamun kai tunda har fati take haɗawa har kina ikirarin ba ta da mutunci. Kai maganganu dai da ɓatanci marasa daɗi. Aiko nan da nan Habi ta rikice da masifa da bala'i, duk da jama'ar da ke gidan bai hana ta ɗauko gyale ba da nufin zuwa ta ci miki mutunci.
Sai da muka dinga bata haƙuri amma bata ji ba, har sai da aka kira Yaya Murtala, shine kawai ya iya tausasa ta. Ya yi mata faɗa sosai, ya kuma tabbatar mata da cewa idan ta sake ta yi miki magana yau ko gobe ko ma yaushe ne, sai ya ɓata mata rai, sai ya yi mata kaca-kaca. Wannan dalilin ne ya sa Habi ta natsu ta haƙura da zuwa. Ina kuma tunanin watakila ta haƙura da yi miki maganan kenan. Dr. Samiha ta yi wani irin busasshen murmushi mai cike da takaici ta ce, ba ta haƙura ba, ba kuma za ta haƙura ba har sai ta ci min mutuncin kamar yadda ta ce, amma Shafa'atu ta bani mamaki a irin asirin da na rufa mata, amma za ta yi min haka? Haula ta ce, asiri? Wani irin asiri kika rufa mata don Allah? Ta girgiza kai ta ce, na riga na ɗaukar wa kaina na kuma ɗaukar wa Shafa'atin alƙawarin cewa ba zan taɓa gaya wa kowa ba. Don haka a bar magana, Shafa'atu ta yi wa kanta, bai dame ni ba, domin hargagi da ɓatanci irin na Yaya Habi tuni na saba da su, kuma ban da mafitar fitar da kaina akan wannan maganar. Wata shari'ar dai ai sai gobe kiyama. Haule ta jinjina kai ta ce, kai Allah ya kyauta, Habi dai kam bata san halacci ba, kuma ita ba 'yar halas ba ce, ai irin halaccin da kika yi musu gaba ɗaya baki cancanci wannan daga gare ta ba, abin yana matuƙar bani mamaki. Ashe alkhairi ya taɓa zama sharri, ashe ɗan adam yana mantawa da mafari, idan ko haka ne, gaba ɗaya ɗan adam yana da sauran gyara a rayuwarsa. Dr. Samiha ta numfasa ta ce, Haule rayuwa ce, babu komai, magana ta riga ta wuce kenan, ina zuwa. Ta tashi ta shiga ɗaki, Haule ta bi ta da kallo irin na tausayi da jimami. Bata jima ba ta fito ɗauke da zannuwa ɗinkakku har kala biyu, ta miƙa mata ta ce, gashi nan Haule, kya ci biki da su. Da rawar jiki Haule ta amsa tana washe baki gami da godiya mai yawan gaske. Na gode, Allah ya ƙara arziki, abin alkhairin ke biki don samun mace mai kirki da karamcinki da wahala. Na gode, Allah ya ƙara girma, bari na yi haramar tafiya. Daga nan ta miƙe tana kallonta ta ce, kuma ki ƙara haƙuri akan al'amarin Habi. Ta girgiza kai ta ce, babu komai Haule, komai ai lokaci ne. Ta kaɗa kai gami da ƙara ƙanƙame kayanta kamar tana tunanin wani zai ƙwace mata, ta juya. Ta fita zuciyarta cike da farin ciki da jin daɗi akan karamcin da Dr. Samiha ta yi mata. Dama kamar ta san cewa kayan nata gaba ɗaya duk sun yi sanyi, tana buƙatar canji, amma babu dama. Dr. Samiha ta zabga tagumi gaba ɗaya ranta ya gama ɓaci da al'amarin Shafa'atu da Yaya Habi. A hankali ta janyo waya ta danna sunan Alhaji Ma'aruf, ta yanke shawarar sanar da shi komai da ya faru, saboda ta san idan ya zo gobe Allah ne kaɗai ya san maganganun da Yaya Habi za ta faɗa masa, don haka gara ya fara ji daga bakinta kafin ya ji daga Yaya Habi. Ta kira amma har ya katse bai ɗauka ba, ta ƙara bugawa nan ma bai ɗauka ba, don haka ta haƙura. Ta yi tunanin ko yana wani sabgar ne, don haka ta ɗan saurara a tunaninta zuwa anjima sai ta ƙara bugawa. Amma haƙiƙa kam a wannan lokacin Alhaji Ma'aruf ba zai iya ɗaga wayarta ba, kasancewar ya shiga wani matsanancin hali, yana gaban Sumayya ne yana ban haƙuri, tana zaune a kan kujera, Alhaji Ma'aruf yana kusa da ita, ya ɗora mata ido. Haba Sumayya, a tunanina duk wanda ya maka laifi ya kuma gane ya zo yana baka haƙuri, to ya kamata a ce ka yi masa afuwa. Surayya, ki yi haƙuri, sharrin zuciya ne da kuma ɓacin rai, amma ki yafe min. Surayya ta ɗago tana kallonsa, ranta ya yi ƙal da farin ciki. Wannan shine mataki na farko na datse igiyar yarda da ke tsakaninsa da matarsa wanda yake tutiya da shi. Hanya ce kuma ta ganar da shi kuskuren marin da ya mata. Ta yi ɗan murmushi ta ce da shi, Alhaji Ma'aruf kenan, na san kana bani haƙuri ne saboda kana son mu ci gaba da kasancewa tare. Ya girgiza kai ya ce, a'a ko ɗaya Surayya, na dai gane laifina ne kawai, na yi laifi sosai na marinki ba tare da tunanin cewa duk so na ne ya ja miki aikata abin da kika aikata ba. Don haka don Allah ki yi haƙuri, ina son komai ya wuce. Alaƙa da dangantakar mu ta koma kamar da.
Idan ma da hali har ma ya fi na da. Kin ji Surayya, kin san ba zan taɓa mantawa da ranar da kike yi min ba. Ko za mu rabu ba irin wannan rabuwa ce ta dace da mu yi ba, balle kin san ina son ki ƙwarai da gaske, don haka ina son ki manta komai ya wuce. Ta yi murmushi ta ce da shi, na manta shi kenan. Don dai kaga ba na iya haƙura da son ka ne. Ya yi murmushi sosai ya ce da ita, godiya nake sarauniyar mata. Ya matso sosai gare ta, a hankali ya ce da ita, yau nan ma zan kwana, don matata ba ta nan tana garinmu, ni ma gobe zan wuce, don haka ina buƙatar a dafa min daddaɗan abinci domin ina da babban baƙo a gari. Abinci kuwa sai wanda ranka yake so, bari ma ka gani. Ta tashi da sauri ta shiga kicin. Alhaji Ma'aruf ya murmushi gami da miƙewa akan doguwar kujera. Hakika ba zai iya yin fushi da Surayya ba, domin yana son kasancewar da suke yi tare. Surayya tana da matsayi a wajensa. Ya sa hannu ya ɗauko wayarsa da ta fara tsuwa tana tunatar da shi caji ya ƙare. Yana dubawa ya ga miss call ɗin Dr. SS Zaura. Ya danna zai kira ta kenan, yana ko dannawa wayar ta mutu. Don haka ya ajiye a gefe domin ya baro cazansa a gida balle ya sa. Don haka ko da Samiha ta ji sai ta ƙara bugawa, amma wayar a kashe. Don haka ta haƙura, amma fa tana ta tunanin anya lafiya, domin dai ya kamata a ce ya kira ta. Don haka ta samu kanta da addu'ar Allah ya tsare mata mijin nata a duk inda yake. Washe garin Asabar tamkar Dr. Samiha kada ta je gidan bikin ma, amma babu dama, dole ta shirya ta ci kwalliyarta sosai ta fito ta yi matuƙar kyau. Bata isa gidan ba sai wajen ƙarfe 12 na rana. Shiganta gidan waɗanda Yaya Habi ta yi ta haya gaga a gabansu jiya suka yi ca suna ta kallonta. Waɗanda suka santa sai nunawa waɗanda ba su santa ba suke yi. Yaya Habi kuwa murtasha ta kicin kicin ko kallon inda take ma bata yi ba, balle ta amsa gaisuwar tata. Yadda ka san ba ta taɓa ganin ta ba ma a duniya, haka ta yi ta mata. Wato tunda Malam Murtala ya hana ta ta je ta ci mata mutunci, shine bari ta ƙyale ta ta ƙi kula ta. Gaba ɗaya sai Dr. Samiha ta ji duk kunya ya kama ta, yadda Yaya Habi ta mata da yadda matan gidan ke ta mata wani irin kallo kamar wacce ta wani gagarumin laifi. Duk sai ta ji haushi da takaici ya kama ta, ta ga kuma me ma amfanin zamanta a gidan don wa ta zo. Don haka sai ta sama makanta lafiya, ta tashi ma ta bar gidan ba tare da ta yi ma kowa magana ba, cikin ɓacin rai take. Tana shiga motar ta kai tsaye gidan Gwaggo Saude ta wuce, kwance kan tabarma tana sauraron labaran ƙarfe 1:30. Ganin Samiha ba ƙaramin daɗi Gwaggo Saude ta ji ba, domin duk cikin jikokinta ta fi ɗasawa da Samiha, tana son ta sosai. Tana shigowa kuwa ta ce, Samiha, akwai kwandon zogale a ɗaki idan zaki ci. Ta girgiza kai, a ƙoshe nake Gwaggo. Yaushe kika zo garin ne wai? Tun shekaran jiya nake ai, mun zo bikin 'yar gidan Yaya Habi ce. Ta jinjina kai, au yau ne ɗaurin auren kenan. Yau ne. Gwaggo Saude ta ce, yaya Samiha, ina kika bari min Ihsan ɗin tawa ne? Rabona da ganin ta fa har na manta, yau ma kuma kin zo ke kaɗai, me kike nufi ne? Dr. Samiha ta ce, ayya Gwaggo Saude, Ihsan na nan zuwa, yau ma nan wajen ki za ta kwana. Ni na isa na ƙi kawo miki Ihsan? A gida na barta, gidan bikin ma kin zuwa ta yi, kin san Ihsan da gudun mutane. Gwaggo Saude ta ce cikin dariya, haba, har na ji daɗi, Allah ya kawo min ita lafiya, ina da babbar baƙuwa kenan. Sun yi shiru na wasu daƙiƙai zuwa can Gwaggo Saude ta dubi Dr. Samiha ta ce, Samiha, lafiya kike kuwa? Ba ki da damuwa kuwa? Gama tun shigowarki na lura da ɓacin rai da damuwar da take tattare da ke. Samiha ta numfasa, Gwaggo, ke kaɗai ce zan iya sakin jiki da bakina na gaya miki damuwata, domin ko can baya ke ce kaɗai kike goyon baya akan duk wani abin da zan zartar. Ta matso sosai gabanta ta ci gaba da cewa, ba wani sabon al'amari ba ne, matsalar Yaya Habi ce dai har yanzu bata canza ba, kamar yadda take yi dai tun zamanin zamanmu a garin nan. Ba ni gaya ma kowa ne saboda abubuwan da suka faru a can baya, don haka Ke kaɗai zan iya gaya ma komai, yanzu ma bari ki ji abin da ya faru. Sannan akan hankali ta gama gaya wa Gwaggo duk abin da ya faru tsakaninta da Shafa'atu, bata rage komai ba, ta ƙara da cewa, to tsoro na ɗaya ne kada Ma'aruf ya zo yau ta gaya masa ƙarya da gaskiya. Ta iya haɗa mutum da mutum, ta iya tsari, ba wani abun mamaki ba ne ya yarda da abin da ta gaya masa. Sannan na gaji da halinta da ɗabi'unta a gare ni, na rasa yadda zan yi, na rasa yadda zan ɓullo mu wannan al'amarin. Gwaggo Saude ta numfasa gami da dafi gadon bayanta ta ce, Samiha, bai kamata wannan al'amarin ya ci gaba da daminki ba, kamar yadda kika faɗa ne, an daɗe ana yi tun kina da ƙarancin shekarunki har ta kawo yanzu kin zama uwa, kina ma shirin ɗaukar jika ne, to ina ganin abin da aka yi baya ba za a yi shi gaba ba. Don haka ki ci gaba da haƙuri tunda kina son mijinki, kuma komai ta gaya masa idan har ya ɗauka to ki yi ƙoƙarin fahimtar da shi gaskiyan al'amarin. Kin fi kowa sanin halin mijinki, don haka kin fi kowa sanin hanyar da za ki shawo kan fushinsa ko ɓacin ransa. Samiha ta kaɗa kai, damuwarta ta tafi domin natsuwa da jin daɗin kalaman Gwaggo Saude. Ta ce, to, na gode da shawarar nan. Gwaggo Saude ta ce, ita ma kuma Habi ta ci gaba, amanar Allah sai ta ci ta, ta manta baya, ta manta duk abin da ya faru kafin auren ya tabbata. Kamar yadda ta manta yadda take kuka a gabana tana roƙon a ba ƙaninta aurenki, amma duk ta sa ƙafa ta take, ta manta saboda mungun butulci irin nata kenan kuma ko? To, ta jira sakamako, ke kuma ki ci gaba da haƙuri tunda kin jura, komai yana da iyaka. Kasancewarta a gidan ta yi matuƙar samun natsuwa da farin ciki sanadiyyar daddaɗan maganganun tsohuwa wato Gwaggo Saude, wacce duk da tarin shekarunta Allah ya ba ta ƙarfin zuciya da tunani da kuma ƙarfin jiki. A sanadiyyar mayar da salatin Annabi abin ambatonta a kowane lokaci, don haka duk mutumin da ke son ya yi kyakkyawan ƙarko ba tare da ya samu ruɗewar tsufa ba da dabircewa, to ya mai da salatin Annabi abin yinsa kullum. Don haka mu dage jama'a, wannan garaɓasa ce. Dr. Samiha ta dudduba Gwaggo Saude musamman kan ciwon bayan nata, ta kuma rubuta mata magunguna wadda kuma ta yi mata alkawarin za ta siyo mata da kanta. A haka ta yi ta sauraron kiran wayan Ma'aruf amma shiru. Ta san kuma yana gari amma har magariba babu wayar shi, ita kuma ta yi ƙarfin halin ƙin kiran nasa. Tana idar da sallar magariba ta yi sallama da Gwaggo Saude ta tafi da nufin turo su Ihsan su taya ta kwana. Ta isa gidanta ana kiran sallar isha'i, don haka tana shiga gida ta umarci Ihsan da Najuwa su yi shiri zuwa gidan Gwaggo Saude domin can za su kwana. Daga nan ta kira Nafi'u a waya ta ce da shi ya zo ya kai su Ihsan gidan Gwaggo Saude. Dr. Samiha ta dubi Ihsan ta ce, Ihsan, dadinku bai shigo ba ne wai? Ta girgiza kai. Ya zo mana momi, ya ma daɗe a gidan nan tare da abokanansa, har girki ya sa ne masa, yanzu ma a nan ya yi sallar magariba don bai daɗe da fita ba ma. Dr. Samiha Tunisa zuciyarta tana raya mata wasu abubuwa da dama. Nafi'u na zuwa ya kwashi su Ihsan a motar Samiha sai gidan Gwaggo Saude ya ajiye su a can, bai daɗe ba saboda farawar dare. Ya yi sallama da Gwaggo ya dawo gida, a gidan Samiha ne ya ɗan zauna ma ya yi ɗan hira. Daga bisani ya yi sallama da ita ya tafi bayan bata makullin motar tata da alkawarin cewa gobe zai zo ya wanke mata motar domin ta ɗau datti da yawa. Ƙarfe 10 daidai Samiha ta gama shirin kwanciya, 10:30 daidai Alhaji Ma'aruf ya turo ƙofa ya shigo gami da kunna wutar ɗakin, hakan ya sa haske ya wadaci ɗakin. Ba tare da ya yi mata magana ba kai tsaye ya nufi inda jakar akwatin kayansa yake. Ya shiga ƙoƙarin cire kayansa domin mai da na barci. Dr. Samiha ta ɗago ta dube shi ta ce, a hankali, sannu da shigowa baban Ihsan. A daƙile ya amsa mata, yauwa. Fahimtar cewa cikin fushi yake ya sa bata ƙara yin magana ba, ta ƙara gyara kwanciyarta. Sai da ya kammala komai sannan ya dawo bakin gadon ya zauna. Tsawon lokaci bai yi magana ba, ita ma bata ce uffan ba. Zuwa can ya kira sunanta.
Samiha ta amsa ba tare da ta juya ba, ya jinjina kai ya ci gaba da cewa, ina son ki ƙara sani domin na san kin sani ba na haɗa kowa da Yaya Habi, ina son ta, ina kuma ƙaunarta. Kada ki yi tsammanin yadda nake nuna ma Yaya Habi a kanki wata hanya ce a gare ki ta wulaƙanta ta da zuri'arta. A'a, ina yin hakan ne saboda na nuna wa Yaya Habi mahimmancin ki ne a gare mu duka. Dr. Samiha ta tashi ta zauna tana kallon sa ta ce da shi, dama na san hakan za ta faru, don haka ban yi mamaki ba. Ya gintse fuska ya shamur ya ce da ita, ya ma za a yi ki yi mamaki kuwa? Tun da kin san abin da kika aikata, gida dai ai gidana ne, da kuma kika san za ki kori jama'ar da Shafa'atu ta gayyato, to da tun farko ma baki bata aron gidan ba, ban ji daɗin abin da ya faru ba. Kuma da ban ji daga bakin Malam Murtala ba, da ma ba zan taɓa gasganta maganar ba, domin shi ya fara sanar da ni abin da ya faru bayan ɗaurin aure, ya kuma tabbatar mini da cewa shi ne ya hana ta zuwa ku yi tashin hankali. To a kan menene haka? Ku kishiyoyi ne? Matsayin kowa fa daban ne a gare ni. Idan kin ga yadda Yaya Habi ke zubar da hawaye a gabana sai kin yi mamaki. Takaicinta ɗaya da kika kira ‘yarta wai marar kamun kai da sauran maganganu na ɓatanci da kika yi akan Shafa'atu da ita kanta Yaya Habin. Shafa'atu da kanta ta ƙara maimaita min, ta kuma tabbatar min da cewa daraja ta ce ya hana ta rama abin da kika yi mata. To, me kenan? Kin zubar da darajar ki a wajen 'yar cikinki. Haba Samiha, a zahiri kin ƙona min rai. Sannan dan taƙamar ki nuna wa jama'ar da basu sani ba su sani shine gaba ɗaya ma baki zauna a gidan bikin ba. To me ya kawo ki garin nan ne idan ba bikin ba? Idan 'yan uwanki kika zo ziyara, ai tun farko sai ki gaya min. Gaskiya kin bani mamaki, kuma gaskiyar Malam Murtala ne, dole na kawo ƙarshen wannan gaban ta babu gaira babu dalili a tsakaninku. Dr. Samiha ta numfasa cike da ɓacin rai ta ce, duk abin da zan gaya maka ba za ka yarda ba, tunda an riga an gaya maka ƙarya da gaskiya ka kuma yarda. To shi kenan. Ba zan maimaita abin da ya faru ba. Allah ya bi ma kowa haƙƙinsa. To masu sauraron mu, domin jin yadda wannan labari zai ci gaba, biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyan wannan littafi Hajiya Habibu Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci tare da Muhammad Rabiu Abuja. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukar min shirin a faifai Garba Aliyu Hadeja. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.